Sunana Amina daga nan cikin Jimeta.
Shekarunki, idan muka duba kamar shekarunki nawa ne yanzu?
Shekaru na yanzu ya kai 95.
Tun yaushe ne kika fara sauraron rediyo ne a naki ɓangaren?
Tun da na fara sauraron rediyo yau ya kai shekara 50. Ina sauraron rediyo. Tun mijina, mariga mijina tana yana nan. Ina sauraron rediyo.
Yaya ne muhimmancin sauraron rediyo yake a wato a wurin ki, ganin cewa kin juma kina sauraron rediyo?
Amfanin rediyo a wurina, ina jin abin ko abu ya faru a ina, ina ji. Ina jin daɗin jin shi. Ina jin ko menene ake faɗa a cikin rediyo, ko me ya faru dai ina ji.
Ko za ki lissafa mana kamar gidajen rediyo wanda kike sauraro?
Ina sauraron rediyon Gote. Ina sauraron rediyon Bombina ko? Ina sauraron ABC. Ina sauraron BBC na London. Ina sauraron Zaman duka.
To kamar ya kike yi da batun sayan batir?
In ran da ban samu batir, kuɗi na sayi batir ba, ban ji rediyo ba, ban ji daɗi ba. To in kuma na samu kuɗi, dole sai na saya don ina jin daɗin rediyo. Kowane lokaci ina tare da rediyo. Da safe in saurari Muryar Amurka. To da ƙarfe 6:30 kuma sai in saurari BBC. Ƙarfe 7:30 zan saurari Zaman. Don ina jin kowane labaru a ko ta ina, kowane tasha na buɗe zan ji labari. Kowane tasha zan buɗe zan ji labari. Shi yasa ina riƙe da rediyo, ina jin daɗin sa da abin da zai faru duk ina jin sa. Shine amfanin rediyo a wurina. Rediyo na kuma babban rediyo yana shin batir huɗu.
Kamar to shin akwai wani riba da kike samu wajen sauraron rediyo?
Riba da nake samu a wurin sauraron rediyo, don abin da yake faru ina jin shi. Don in ban buɗe rediyo ba, abin da zai faru ba zan ji shi ba. To shine amfanin rediyon da ina wurin na zan ji abin da yake faruwa da abin da baya faruwa.
A ce yanzu babu rediyo a hannunki, don wani lokaci na san zai yi babu rediyo a wurinki ko ya ɓaci dai da sauransu, ya kike ji?
A nan da babu waɗannan abin, yanda nake ji, ai ba zan ji daɗi a ranan ba. Da nake sauraron sa yau ya bashi na kai wurin gyara, ban ji rediyo ba, ban ji daɗi ba.
To da yake kin ji kina sauraron wato rediyo, ya za ki kwatanta yadda ake wasa labaru na da da kuma na yanzu, ganin cewa kin kwashe wajen shekaru 50 kina sauraro kamar da kika ce?
A irin na yanzu da na da ya bambanta. Abu na yanzu ya fi na da. Ya fi na da, shine abin da ya bambanta shi. Yanzu kai a waye yake, abin da ya sa rediyo na da, yin rediyo na da da na yanzu daban, na yanzu kai a waye fiye da na da. In abu ya faru yanzu, in da rana ne, ba zai kai yamma ma za ka ji shi. Amma baya ba a jin wannan abu ba. Ko mun jin rediyon ka, rediyo tasa ba da yawa ba. Tasoshi ba da yawa ba, yanzu tasoshi yana da yawa, ko abu ya faru yau za ka ji shi. A yau yau ma. To a da kuma ya bambanta, abu ya faru sai ya yi kwana 2 kafin ka ji.